Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna a karo na uku game da fitinar kashe matashi Nafi'u wanda ake zargin Hafsa matar mai gidansa da aikatawa. A ɗazu mun yi tsokaci game da hirar da aka yi da Hafsa, sai dai mun tsallake wani muhimmin abu magana akai ba. Wata ‘yar uwa daga cikin mabiya ta ankarar da mu akan wannan gabar, shine gabar da take cewa wannan mutum lokacin da aka tambaye ta ya ta ji a ranta, sai take cewa ai shi wannan bawan Allah shine komai nata.
Yanzu ya kike ji a ranki da kika aikata wannan aika aika?
Ban san me nake ji ba.
Akwai wata nadama da kike da ita?
Tashin hankali kowane iri ma ina ciki.
Allah ya kiyaye.
Shi yake kula da
Ba shakka wannan gaba ce mafi muhimmanci daga cikin gaɓuɓɓan da ya kamata mu magana akan su yadda muke tsokaci akan wancan bidiyo. Sai muhimmin abu na biyu da muka tsallake shine rashin saka muku jawabin da ATP Hausa suka wallafa, wanda wani daga cikin masu bincike yake cewa a bincikensa ta bayyana a gare shi cewa Nafi'u saurayin Hafsa ne. A wancan shirin ba mu saka muku ba, wanda a cikin wannan shirin za mu saka muku saurara daga baya sai mu tsokaci akan batutuwan guda biyu baki ɗaya. Sannan da ƙarshe mu cike da maganar wata wacce ta yi ƙorafi game da yadda ake yawan samun rahotanni na mata sun kashe maza. Wanda kafin ka ji an ce namiji ɗaya kashe mace ɗaya, ka ji mata 100 sun kashe mazaje. Wannan kuma abu ne da ya fi yawaita a arewacin Najeriya. Shi ma wannan za mu yi tsokaci a kansa daga bisani. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku wancan rubutu na shafin ATP Hausa.
Yake cewa Nafi'u saurayin Hafsat ne. Ga da bincike ya tabbatar min kan labarin Nafi'u da Hafsat. Nafi'u saurayin Hafsat ne da jimawa. Bayan Hafsat ta yi aure, shine suka haɗa kai suka fara kasuwanci business tare da Nafi'u, kuma Allah ya ba su sa'a suka samu kuɗi masu yawa har ita Hafsat ta buɗe shago a Zurot. Hafsat da mijinta Ɗayyabu suna zama a wani ƙaramin gida, sai Allah ya buɗe wa mijinta ya samu ya gina babban gida domin su koma can da zama tare da matarsa. Kafin nan ita Hafsat ta riga ta haɗa mijin nata da Nafi'u sun saba har ya zama kamar ɗan uwansa, suna harkoki tare ba tare da mijin ya san abin da ke tsakanin matarsa da Nafi'u ba. A lokacin da Hafsat za su tare a sabon gidansu ne shine ta ce dole sai dai a koma sabon gidan tare da Nafi'u, haka kuma aka yi. Dole mijin ya amince, an ce yana tsoronta kasancewar ta fi shi kuɗi. Ana haka ne Nafi'u ba shi da lafiya, kuma already ya faɗa wa iyayensa cewa yana da ubangida a Kano. Ko da iyayen Nafi'u suka zo Kano daga Bauchi, sai Nafi'un ya batar da iyayen nasa ga Ɗayyabu mijin Hafsat a matsayin mai gidansa ne na kasuwanci. Ba kowa ya san cewa Nafi'u saurayin Hafsat ba ne sai abokan Nafi'u da ƙawayenta na kusa. Ana zargin yaron da Hafsat ta haifa ɗan Nafi'u ne domin suna kama sosai. An ce ko ina Hafsat za ta tafi tare suke tafiya da Nafi'u har umra, kuma mijin yana kallon su ba tare da ya ce komai ba. Dalilin wannan rigima da ya sa Hafsat ta kai kashe Nafi'u shine Nafi'un ne ya faɗa wa Hafsat cewa zai yi aure. Ya samu wata matar aure tun lokacin shine ba a sake zaman lafiya ba tsakanin Hafsat da Nafi'u.
Allah ne ya taimaka mijin, tabbas da shine zai kasance gawa bisa wannan dalilin soyayya da ke tsakanin Nafi'u da Hafsat. Yanzu dai Hafsat ta kashe Nafi'u, Allah ji kansa da rahama. Jama'a, dan Allah a kiyaye dokar Allah a zaman aure. Idan ba haka ba, bala'i zai ci gaba da faruwa tsakanin al'ummar mu. An turo mun hotunan yaron amma ba zan iya sakawa ba. Daga M Inuwa MH. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Idan muka ɗauko batu na farko, gaba da take cewa wannan bawan Allah shine komai nata. Wannan kalma ce da a irin wannan yanayin dole za ta haifar da zarge-zarge, za ta haifar da tambayoyi. Ko da kuwa ce wani abu na zargi na wato alaƙa ta soyayya ba ta taɓa gifta tsakanin shi da ita ba. A ce kawai yaron mai gidanta ne da suke da aminci da shi yake shiga gidan, a yake musu cefane, suke aikensa ko suka ɗora shi akan kasuwancin su. Rana ɗaya ya mutu, aka zo ake tambayar ta ya ta ji game da wannan, sai ta furta wannan kalmar cewa ta ji ciwo sosai da mutuwarsa domin wannan yaron gida nasu shine komai nata. Dole ne zuciya za ta yi ta tunani, ba wanda ya kamata a gaya wannan sai wanda yake da matuƙar muhimmanci, yake da matuƙar tsada, musamman wanda ya gama ɗaukar rayuwar ɗan adam ta kowace fuska, ko dai a duniyar haƙiƙa ko kuma a duniyar wasiƙar jaki. Me yasa na ce ko a duniyar haƙiƙa ko a duniyar wasiƙar jaki? A duniyar haƙiƙa iyayenmu sun ɗauki nauyinmu, sun rene mu har mun girma, sun mana komai. Ba shakka su ne komai namu a duniyar haƙiƙa. Kamar yadda wani mutum yana iya zai maka gata, ya zai maka uwa, ya zai maka uba, ya zai maka dangi, ya maka abubuwan da babu mai iya yi maka sai iyayenka na kyautayi da kulawa a wannan rayuwar. To kaga wannan shi ma za a ce komai naka ne a duniyar haƙiƙa. Amma a duniyar wasiƙar jaki shine a babi na wahamin zuciya. A lokacin da ɗan adam ya ruɗu da wani ɗan adam a cikin fage na so, yana iya naɗa wannan wanda yake so ɗin a muƙamin cewa shine komai nasa.
Saboda yana iya bashi wani farin ciki ko wani jin daɗi na rayuwa wanda zuciya ce take moruwa da wannan jin daɗin, ba gangar jiki ba. Ta iya ma na siyan wannan farin ciki ne daga wajen wannan da kuɗaɗensa. To kaga kenan wane ne ita mai magana take nufi da wannan? Duka maganganu ne da mutane suke ganin ba shakka alaƙar da ta shiga tsakanin Hafsa da Nafi'u alaƙa ce da ta ci karo da addinin Musulunci kwata-kwata. Ko da mun ɗauke maganar zargin alaƙa ta ainihin soyayya tsakaninsu, muka ɗauko alaƙar sake na yana shiga gidan har ta kai ga zai shiga falonta, kamar da a ranar da abin ya faru da kanta take labarta cewa.
To na yanke a hannu, jini na ta zuba, sai ya ce in je in cire kayan jikina. Na je na cire na sa wasu. To na fito daga ban ɗakin sai na gan shi yana kwance, don da an ba ma shi da lafiya, ya sha magani ne yana kwance. Kawai sai na ga wukan a gefe, shi ne ɗauka na dinga daddaɓa mishi, yana gudu, na bi shi da shi har.
To kaga wannan ita ma alaƙa ce da kud da kud ɗin ta yi yawa, wanda ko da a ce wannan bawan Allah ba yaron mai gidanta ba ne, ɗan mijinta ne. Kai ko da ku a ce wannan bawan Allah ɗan uwanta ne na jini, ba shakka shishigin ya yawaita. Kamar yadda muka faɗi a ɗazu, yanayin yadda ta ba da labarin abin da ya faru tsakanin shi da ita a cikin falon a lokacin da ta kashe shi, cewa ta zo ta ɗauko wannan wuƙa za ta kashe kanta, ya ƙwace ta, suka yi abu, ya ce ta je ta canja kaya, kuma ya dawo falo ya kwanta. Wannan wani abu ne wanda idan muka duba da ido na hankali za mu ga ya fi faruwa tsakanin miji da mata. Duka wannan kuskure ne da aka tafka wajen yin sake na alaƙar kud da kud tsakanin Hafsa da Nafi'u. Sai dai fatan Allah Ubangiji, tun da ya riga ya mutu, Allah ya yafe masa, su kuma da suka yi wannan kuskure su gaggauta tuba, kuma a kiyaye maimaita hakan a nan gaba, musamman daga wajen shi mai gidan wanda laifinsa a cikin abin bai shafi laifin kisa ba, laifi ne na ba da haɗin kai ga matarsa na abin ne wannan bawan Allah ba tare da kowa ya sani ba. Haka zalika akwai abu shi ma da ya kamata mu magana akai, shine batun wannan tsoho wanda aka gayyato, wanda ya zo yadda kafani yake shirin za a haɗa wannan mutum abin ne. Ba shakka idan ba kwaɗayi ba, babu abin da zai kai mutumin da ake ganin mai ilimin addini ne da za a iya gayyato shi ya zo ya sa hannu a cikin abin da ya shafi kisan kai har a yi rufa rufa da shi. Sai dai akwai wasu mutane da yawa da suke jingina kansu da ilimi a ɓangaren ɗariƙa, wasu na iya yin tsubbu, wasu na iya bugun ƙasa, yayin da wasu ke karanta Ƙur'ani zalla, ba ruwansu da neman ilimi. Duka irin waɗannan ana iya yaudarar su saboda rashin samun cikakken ilimi wanda zai ba su cikakkiyar natsuwa. Allah Ubangiji ya kyauta. Amma batu na biyu shine wannan rubutu da aka yi na cewa Hafsa tsohuwar budurwar shi wannan bawan Allah ce, kuma ma ta dalilin haka ta haɗa shi da mai gidansu ba tare da mai gidan ya sani ba. Har yanzu wannan yana nan a matsayin zato da zargi, don babu wani cikakken bayani da yake tabbatar da gaskiyar wannan abu. Binciken da shi mai rubutu ya ce yayi, bincike ne da shi kansa bai faɗi inda ya binciko wannan abu ba. Mu dai babu abin da za mu faɗi akan wannan batu sai dai Allah ya kyauta, Allah ya tsare mu taɓewa duniya da lahira, ka tsare mu da mugun abu da aikin da na sani a koda yaushe. Bayan waɗannan batutuwa guda biyu, kamar yadda muka alƙawarta muku, bari mu cike muku da lokacin wata mata akan wannan batu, inda ta kokwanta akan yadda mata ke yawan wato kashe maza. Kafin ka ji namiji ɗaya kashe mace, mata burje sun kashe mazaje da. Menene yake janyo haka a cewar ta? Bari mu saurari jawabanta, kuma a ƙarshe mu ba ta amsa.
To be honest, wannan abu yana ɗore min kai. Kafin ka ji namiji ɗaya ya kashe mace ko kuma ya kashe matarsa ko ƴan uwarsa, sai ka ji mata 100 ko kuma ma 1000 sun kashe mazajensu da hannayensu ko kuma sun kashe wani da hannunsu. Me yasa haka mata? Wani irin mentality ne ke shigan mu da muke tunanin cewa in mun kashe mutum shi kenan? Ki kashe mutum ki ƙara rayuwarki a prison? Ko da a ce ba a kashe ki ba, tunda mu Najeriya ba wai wani hukuncin kisa muke yi ba, ko ba a kashe ki ba, kin fa gama ɓata rayuwarki. Ta za a ce wai baki babu wani hanya da mutum zai biya rabu da wani wai sai kisan kai? Ko mijinki ne, in ba kya san shi ya sake ki mana, kowa ya ƙara gaba. Ai ba dole ake rayuwar aure ba. Amma wai sai ku ɗauki wuƙa ko kuma wani makami, wai sai ka ji wai mace wai ta kashe mijinta, ko kuma ka ga wai mace ce take da aure da yaranta wai, amma wai tana da wani side chick daban. Ba fa namiji ba ne fa yake da mata wai yake da side chicks ba, wai har da mata yanzu. Wai kina da aure amma kuma kina biye ma wani namiji a waje. Na rantse da Allah, a matsayin na namiji, ba a haifi macen da wai ina mijinki zaki dinga mu'amala da wasu mazan ba. Ƙarya kike yi wallahi, sai dai mu rabu. Akan wani dalili? Namiji ne ma a misali aka sani ma maybe yana da mata, amma kuma zaka ga yana neman wata a waje, watakila auren ta zai. Amma ke kina mace, ina wani daraja a macen da za a ce wai kina da miji, wai kina having wani affair da wani namiji daban? Haba, dan Allah dan Annabi, na rantse da Allah, yan uwana mata, ku ji tsoron Allah. Yawancin abin da ke kashe aure kenan yanzu. Wanda kike so daban, wanda zaki aura saboda yana da kuɗi daban. Haka mata muke yawancin mu. Kin aure miji, kina rufa ma kanki asiri kar a ce baki da aure, amma kuma wanda kike so a cikin zuciyarki kike mu'amala da shi daban. Haba mata, Ta ki dinga yaudaran kanki. Wallahi in dai kin san ba kiya son mutum, wallahi tallahi ki rabu da shi, zai samu wacce take son shi. Amma me amfani wannan abin da kuke yi? Kina da tare da mijinki, ki je kina mu'amala da namijin. Yanzu ku duba ku ga, duk da cewa ba a tabbatar da labarin nan ba, ku duba ku ga wannan baiwa Allah da ake tattare da ita a media, ta kashe wani. Ni tunanin ma da nake mijinta ne, wai ba mijinta ba, wai wani wai can saurayi can daban, kuma kina da matar aure. Dan Allah dan Annabi ku ji irin wani labari da ba kai ba gindi. Yawancin mata abin da muka koma yi kenan, wanda zaka aura daban, wanda kake mu'amalar rayuwarka da shi daban. Wallahi ku ji tsoron Allah. Na rantse da Allah, baki da wata hujja da zaki ki faɗa ma Ubangiji in dai kina wannan abun, baki da shi. Kake ce ma ki je kina ma wani wai shedan, wai wani shedan ne ya rinjaye ki. Ƙarya kike yi, zuciyarki ne a haka, babu wani shedani da ya wuce ke. Wallahi mata mu dinga wannan maganan kishin. Mun san cewa mata dole ne ke kishi, amma ku dinga sama kishin ku linzami. Kada kishi ya sa ki je ki ɗaukar wuƙa ki kashe wani, ki tunanin cewa wai kin tsira. Kada kishi ya kai ki hallaka fa. Na rantse da Allah za ki ƙara rayuwarki a prison. Yanzu ina amfanin wannan? Yanzu ko da ƙarya ake mata ma, kafin a wanke ta ma ai an riga da an ɓata mata suna. Misali ma kenan. Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya raba mu da mummunan kaddara da kuma mummunar zuciya. Wannan bakar zuciya ne, kaga mutum a fuskar mutumin arziki, a zuciya kuma munafiki. Wannan ai ta ma wuce munafuka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.
To da farko ina so mu sani cewa ba abin mamaki bane ba dan mata suna yawan kashe maza sama da maza a wannan lokacin. Kasancewar dama mace hankalin ta rabi ne, tana da raunin tunani. Sai kuma ta tsinci kanta a wani society wanda sharrin wannan society din ya gawurta. Mafi girman jigon sharrin wannan al'ummar game da kisan kai shine rashin zartar da hukunci akan masu laifi a bainar jama'a. Ba mu ce ba a hukunci ba, amma za mu iya cewa rashin zartar da hukuncin da ya dace a bainar jama'a, musamman akan masu kisan kai. A raunin hankalin mace, ta ga wata ta kashe, babu abin da aka yi mata. Wata ta kashe, ba abin da aka mata sama da hira ita a kafafen yaɗa labarai, a zo a tafi da ita kotu a dinga surutai, ƙarshe kuma shikenan magana ta burwa. Wata ma ƙarshe a zo a ce wata gwamnati ta yafe, kamar yadda a jihar Kano aka yafe wa yarinyar ta kashe mijinta, aka ce ciwon damuwa ne. Kaga kenan ba abin mamaki bane idan ta aikata. Kuma abin da kika ji ta faɗi na cewa ciwon damuwa ne yasa ta aikata wannan kamar da aka faɗa, haka wata ma nan gaba za ta zo ta yi kisa, ita ma abin da za ta faɗi kenan. Haka masu kisa mata za su yi ta faɗa saboda sun samu wata idea da wata hujja wacce suka ga cewa masu faɗin irin waɗannan hujjojin ba wacce aka zarge, ba wacce aka fillewa kai ko aka sa bindiga aka harbe. Bal ma wasunsu suna iya samun kariya ta yadda ma gwamnati ta iya zuwa a ce an yafe. To kin ga kenan wannan dalili ne karar da zai sa mata su ci gaba da kashe maza. To kaga kenan idan haka ne, ya rage na maza su ɗauki matakan da suka dace. Na ɗaya, na fuskantar hukuma game da ɗaukar mataki akan matan da suke kashe mazajensu domin daƙile wannan abu. Abu na biyu, ya rage nasu na su san wace mace kamata su aura. Na uku, ya rage nasu na su yi takatsantsan da barin makamin da mace za hannunta zai iya kaiwa ta iya halaka mijinta da shi. Allah Ubangiji ya kyauta. Haka zalika a raunin hankalin mace tana iya kwaikwayo ire-iren waɗannan abubuwa da ta ga an aikata a cikin wasu fina-finai. Haka zalika tana iya kwaikwayon irin waɗannan abubuwan yayin da take jin kafafen yaɗa labarai da ta zuwa da labarai makamantan haka. Sai ta ce to ita ma bari ta aikata. Shi yasa ake son ya ɓoye ɓanna, domin galibi bayyana ɓanna yana sa wani mai raunin tunani ya ɗauka. Su kuwa mata a gajeren tunaninsu da yawa sukan kwaikwayi juna cikin abubuwa marasa kyau galibi kafin su koyi da wasu mata ko wasu mutane cikin abubuwa masu kyau. To a ƙarshe ba abin da za mu ce game da wannan batu sai dai Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Allah ka gyara mana imanin mu, ka tsare mu da zuriyar mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, muna neman tsarin ka daga baƙar kaddara da muguwar rana da mugun makwabci da muguwar mace. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.